من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
Cirewa yi?
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Aikin ka sa intanet.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Lala ɗin haɗa da wannan.
إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma
Za su
daga wannan babban masallaci na Umar ɗan Khattab
Wani ba a gani.
da ke nan haifar da ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya
Ba a gani.
a nan Utako, birnin tarayya Abuja. Yau muna 8 watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443. Lissafin da tsara ya fi sha yau muna 9 ga watan 4, shekara ta 2022. Gudunmuwar marayu.
Mariyar ta
Hadiza Ɗahiru ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦10,000. Allah ka saka mata da alheri, Allah ka rayuwar ta albarka. Akwai Shamsuddin Shehu Zailani ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ta ₦20,000. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya zuciya ta albarka. Akwai Zainab Aminu Mai Kama ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦30,000. Zainab, muna addu'a Allah ya saka mata da alheri, Allah ya zuciya ta albarka. Sannan akwai Bibula Enterprise. Kafin Bibula Enterprise akwai Muhammad Aminu Tako. Muhammad Aminu Tako ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000. Allah ka saka masa da alheri, Allah ka zuciya ta albarka, Allah ka tsare shi da zuriyarsa da iyayensa albarka. Daga nan sai Bibula Enterprise. Bibula Enterprise sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦500,000. Allah ya ƙara yi wannan kamfanin nasu albarka, Allah ya tsare su daga kowace irin asara. Sai da za su sa dukiyarsu a samu riba ta halal, Allah ya gwada musu. Sai da za su waje dukiyarsu a samu asara, a samu da nasari da dariyar makiya, Allah ya ba su ikon kauce wurin. Daga nan akwai ɗan liman Muhammad Ahmad ya aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya duke sa albarka. Akwai Abubakar Abdullahi ya aiko marayu gudunmuwa ₦20,000. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya duke sa albarka. Akwai Abdulbasit Sa'ad. Abdulbasit Sa'ad ya aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi ta ₦500,000. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya duke sa albarka, ya tsare shi da mugun ji da mugun gani da bakar kaddara, da shi da sauran waɗanda suka taimaka da mu baki ɗaya. Allah ya nuna mana da za mu sha ruwa a kawtara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan akwai Hassan Naftali Hassan Namsari ya yi kuma marayu gudunmuwar kuɗi ₦20,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya dukiyarsa albarka. Allah ya tsare shi daga kowace irin musiba. Bayan Hassan Namsari akwai Hamza Sada. Shi ma ya yi kuma marayu gudunmuwar kuɗi ₦20,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya dukiyarsa albarka. To daga nan sai bayan Allah masu taro da sisi da abin da ya sauƙaƙa sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi ta ₦519,972. Wannan bayan Allah ne da 1,000, 200, 2,000 da haka sun haɗa wannan kuɗi. Ya Allah dukkan su kasan su, Allah ka duke su albarka. Jiya bayan tashi daga karatu bayan sha ruwa, akwai wata baiwar Allah da ta zo, Hajiya Maryam, jagaban Zazzau, ɗalibar Allah mace. Don ta yi ta addu'o'i tana fara mana alkhairai iri. Wannan baiwar Allah ta taso takanar ta Kano ta zo har ofis domin ta kawo gudunmuwar marayu. Duk shekara ta saba kaiwa tun muna Kaduna. Ta kawo marayu gudunmuwa na atamfa turmi na atamfa turmi 50. Suna da zannuwa guda 50 na atamfa. Da kuma kuɗin ɗinki da za a ɗan raba wa marayu ₦50,000. Kenan kowace marayu za ta samu dubu da za ta biya kuɗi. Wannan baiwar Allah muna addu'a Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya wa rayuwarta albarka. Akwai ɗanta shi ne sarkin Hausawan Lagos. Allah ya tsare shi. Allah ya masa albarka. Ci gaba da taimaka wa marayu, Allah ya tsare shi. Ku taimaka wa marayu, Allah ya tsare ƴaƴan ku da za su zama marayu. Ku ci gaba da taimaka wa marayu, Allah ya wa rayuwar ku da dukiyar ku albarka. Ku ta taimakon marayu ku ta wasu ne bala'in da ke damun a Najeriya Allah ya yi mana. Ku tausaya wa masu rauni, wanda ke da ƙarfin gaba ɗaya shine Allah, shi kuma sai ya tausaya mana. Ƙa'ida ke irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku tausaya wa na ƙasa, na sama sai ya tausaya mu. Wane ne na sama? Shine Allah ku. Ku ci gaba da tausaya wa marayu idan kuna so ku yi makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a jannatin firdaus ranar tashin alƙiyama. A kawo marayu, a kawo marayu sunan bankin Jaiz Bank. A kawo kuma Jubilee Orphans and Less Privilege Foundation Abuja. Account number 000 455 3753, 000 455 3753, 000 455 3753 Allah ya ba mu ikon taimakawa. To Allah ya ba ya muka.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم، الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Yahudu da Nasara da suka ji ayar da aka karanta jiya. Wa hada azabi usibu bihi man asha wa rahmatu wasi'at kulli shay.
Na'am.
Fa sa'tuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minuna.
Na'am.
Sai suka ce sun cika wa sharuɗa. Shekara an sallame shi.
To amma da kuma nasara sun suke su ma sun shigo. Ai su ma sun yi imani da ayoyin Allah, kuma su ma suna kiyaye dokoki, kuma suna ba da zakka. To sai Allah ya ce musu sharuɗan ba su kare ba, sai aka saukar da wannan aya. Daga nan aka sallami kowa su kashe su da mata. Wato ɗan boko wani lokaci wajen neman fahimta, musamman ɗan siyasa, sai ya rinji mutum. Ya zai rinji mutum ba. To jama'a, waɗannan manyan manyan addinai na guda biyu, wannan sa da yawa da magana da Allah. Wace kuma kana da manyan addini guda biyu? Addini guda nawa kake?
إن الدين عند الله الإسلام.
Islam shi ne kura addini a wajen Allah. Dole ne a cikin ko musulmi ke yadda da wannan. Akwai wanda ba wani yana kafin wajen wanda ba musulmi ba. To da mu da ku in kun lura duka ɗaya ne. Bambanci kawai kamar mutane ne guda biyu za su je kasuwa, sai ɗaya ce bari bi ta hanyar dama, ɗaya ne ce shi kuma bari ya zagaya ta nan. To amma duk dai da za a isa duk dai wuri ɗaya za a isa. Saboda haka ko mun zago ta nan, ko mun zago ta nan, amma dai za mu haɗe mu shige wuce wani. Ƙarya ne. Wallahi ne shi ne wani. Wani ya wani ɗaura maka sai ka bar addinin ka sannan za ka kafin tafiya. Su wa ka ga ya bar addinin sannan ya maka kafin. Wa ka kai musulmi ne, ka riƙa musulunci ka. Hulɗa mai kyau da a zauna lafiya, a yi hulɗa ta mutuntawa da girmamawa, duk musulunci ya yi da. Amma duk wanda za a yi shi ne kana nan ƙyam a kan musulunci. Ba zai kwana da wani. Sai Allah ya ce allazina yattabi'una rasula, waɗannan da suke bin manzon nan, wane ne manzon? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ne a rasul. Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuha rasul.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Ya sake cewa ya ayyuha rasul.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين
Sai kufuri.
يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم.
Kenan wane ne a rasul da ake magana kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yahudu sun bi shi, Nasara sun bi shi, to ba ta cikin wani abubuwan da aka yi su. To wani takarar ba wani kuma yake, to ba za a kawo magana addini ba, domin da mu da ku duk da a duniya da ake cikin duhu, sai an je lahira a lokacin da ya za a gane wa ne ka shiga wuta. Wai da ake a wanda zama sai ne ba. Ba ga da ake ba. Kaga wannan shi guda yana ma kokonto a kan Islam. Wannan yana cikin wasilar da ake bai abu da alaha.
ومن الناس من يعبد الله على حرف.
Allah ya ce daga cikin mutane akwai mai abu da ala har mai abu da ala sha. Wanda yake bautawa Allah kan kokonto. Shi wanda yake zuwa bai gane cewa wannan musulunci shi kaɗai ne addinin da Allah ya karɓa. Wai har ma wanda da ake a cikin. Wai sai an ji lahira za a gane. Yau sai da aka ji lahira aka gane tana ruwa, to sai a gane ruwa. Sai a dawo da duniya da gyara, sai a gane. Ba a bauta wa Allah da shakka ya Islam nan duk wanda ka gani a aljanna ta hanyar Islam ne. Wallahi babu shiga aljanna ba ta hanyar Islam. Babu. Ba wanda bai bi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba za a buɗe masa ƙofa aljanna shiga aljanna ran tashin kiyama, babu. Duk wanda ya shiga aljanna sai da yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce babu wani mutum ba Yahudi ko ba Nasara ko ba Majusi wanda wannan saƙon nawa zai iske shi bai yi ne ba a ce ya zama ɗan cikin wutar jahannama a ranar tashin kiyama. Duk wanda risalar manzon Allah ta iske shi an gama ko ya bi ko ya wannan shine aqidar ka a matsayin ka musulmi. A zaka dole ne ba.
نعم.
Alladhina yattabi'una rasula sai aka ce annabiya kuma annabi. Na wane ne annabiya? Annabin nan shine annabi Muhammad. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Ya sake cewa ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين.
Ya sake cewa ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Ya sake cewa ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله.
Ya sake cewa ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Ya sake cewa ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال.
Ya sake cewa ya ayyuhan nabiyyu. Ya ayyuhan nabiyyu inna a'lanna laka.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك.
Full stop, full stop, full stop. An gane wani ne annabi? Shi ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kana son tafiya a kan je ta wannan hanya. Jirgin annabi Nuhu kenan. Wanda ya shiga ya tsira, wanda bai shiga ba ya nuci. Kar ka tsaya ka bata maka lokaci. Wata ɗan boko. To ai ba abin da za a ɗau zafi a kai ba ne, domin duk dai ana kesin ne. Duk dai ba wani wanda yake da akanci ko garanti. Saboda haka yanzu ta ji ɗauka. Kai ne ma ka da zafi. Mu muna da garanti muna da Allah ya ce manzon Allah wa tawakkal ala Allah innaka ala al-haqq.
فتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Allah ya ce manzon Allah ka dogara ga Allah. Wannan Islam da kake kansa kana kan gaskiya ba. Allahu akbar. Wa ba ka shi wani da yake addini. Ba ba za ka tafi ka. Wani ma ka ji ce ai malaman da suka kawo confusion. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce ba kaza. Ne yanzu na rufe ma ban san inda na nufa ba. To ba matsala, mun san inda ka nufa, jahannama ka nufa. Yanzu mu gaya maka inda ka nufa. Ka zauna gaban malaman sunna ka san addini. Waye zai kula da kai? Duk da kake wai confuse. To ko da malaman bid'a ne suka dawo ka ba ka kusanci malaman sunna ko kuma kai kirkiri da yake. Amma in za ka saurari malaman sunna za ka gane ba hanya ce dokar mai ƙarya tutuwa in ka bi ta kai tsaye zuwa aljanna ba wuce ba.
نعم.
Ita ce hanyar Islam. الذين يتبعون الرسول النبي في الله الأمي، الله ya san ka gana ne. Allah ya ce wannan ne da bai rubutu da karatu ba. Bai ya rubutu da karatu. Annabi Muhammad duk Qur'anin da kai muna karantawa wanda ilimin sa har kiyama ta tsaya ba zai kare ba, kuma shi ne dole shi, amma bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
A cikin Ankabut Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab. Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ka zo da Qur'ani ba taɓa ganin da wani littafi kana karanta ba da muka yi. Sannan wala taqutuhu bi yaminik. Idan Jibril ya maka wahayin Qur'ani sai ka kira ka a kai karanta maka su rubuta. Kai ba ka iya rubutu ba, zai ka rubuta. Ba ka rubuta shi da damar ba. Mene ne hikimar da ya sa ya Allah ta hana annabi koyi rubutu da karatu? Malamai suka ce shi annabi ya ce bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, an wasa shi ne, an bar kirari, an ɗaga daraja. Kai kuma ya ce baka iya rubutu da karatu ba, ka shiga matsala, ka shiga bala'i. Kai ka koma baya. Kai ko da kai rubutu da karatu a matsayin musulmi ba wa ba ba a ce ba wata hannu ba nan da ce wallahi an samu matsala, wannan boko ta kusa zamani mu ba ba a ce ba matsala ta da arabiyar ta ku tsohuwa wacce ba ta zamani ba, ta zamanin da da sauran ma dai an samu matsala shekarar da aka yi makarantar allo, to daga nan sai aka je aka fita mu muka koma gona, to daga nan muka shiga daji aka kama kiwo muka kidnapping ne aka raba daga nan, daga nan, daga nan, daga nan, daga nan. An samu matsala ko an samu matsala? An samu matsala. Shi annabi sai Allah ya hada shi gata da zai rubuta da tun kafin a haife shi yana ciki Allah ya mahaifinsa rasuwa. Haka ne? Mahaifiyarsa bayan ta haife shi Allah ya mata rasuwa, ya mata rasuwa. Sannan ya koma wajen kakansa, kakan ma Allah ya ɗauke shi. Bai samu gata da zai koyi rubutu da karatu ba. Amma wanda kuka hikima ce ta Allah. Kamata da Allah ya Allah ne ya kasu ba kamar annabi da ya yi rubutu da karatu ba. Sai Allah ya ce idan ai da kuma shi ya yi rubutu da karatu lartaba da musuluna masu fantara sun samu hujja yi wato cewa ba su yi daular Qur'ani ne sauka masa da shi ba. To da ya ji jami'a ya wani digiri sai rubuta littafi ne da kuma mai eh kadara ce ya ji jami'a ya yi digiri ya yi masa sai zo da littafi ya ce Allah ya rubuta ya ce musu kariya kan yi ka rubuta. Menene hujja? Ta ka je makaranta ka koyo da ake rubutawa. Haka ne? Medical doctor da har ya zama professor. A filin wa'azin da sai wani ce cikin kana ciwo. Sai ce zo mu gani, sai ta taɓa ta taɓa, ya ce magana babba ce. Sai ya yi operation, sai shiga da shi ɗakin jima. Ya ce a kawo sabon reza. Da zare da allura, a kunna masa caja. Ya sai da shi cire ciwon ya bari yake mutumin ya tashi. Wannan abun mamaki ne, amma dai ba babban abun mamaki ne. Abu ne da is possible. Saboda ƙwararren likita. To amma da dara akwai mai sai da lemu a gefe. Sai wani da cikin sana sai ce zo ya ɗan mafasa shi da yake masa lemu. Ya ce ba matsala, na gano matsala wani ciwo ne a ciki. Yanzu da zan ce ne kai ɗauko kasa da yankan lemu ya goge ta da su yawa. Ya ce mu shige daga ciki. Ni da yake wallahi shi daga cikin kan da za a yi. To amma da zai yanka ake tiyata ne ke mutumin ya fito ko ya tashi lafiya kalau. Wannan labarin za a kai shi har BBC ko za a kai shi har BBC ba. Me yasa? Saboda abin ya fito inda ya kamata a ce ba zai ya zama story. Turawa ka ce abin da ake so story. Idan kare ya cije ka, wanda ya suna story. Domin kare ba abin mamaki ba ne ya cije ka. To amma kai ka ciji kare.
Yanzu an samu su zuwa ba su ba. Yanzu an samu labari. Duk da wanda ya kai wanda ya ba mamaki sai dai ba a ce da daɗin da kake shi shi da kuka kura ya kawo kalaka ya kai kara maka ta haƙuri kada ta sake motsawa. Yanzu aka samu labari ka ci duka ba ka ya ci ka ba. To ba za a sallallahu alaihi wasallam da ya yi rubutu da karatu da bai zama abin mamaki da zuwa Qur'ani. Ko makiya Allah da sun samu hujja kawo ku. Sai Allah ya sa bai iya rubutu ba iya karatu ba, ya kuma zo da ilimin da har duniya ta kare ilimin bai kare. Kuma ilimin kowane irin ilimi na duniya in tarihi ka karanta to ingantaccen tarihi ke ta Qur'ani. In likitanci ka karanta ingantaccen likitanci ke ta Qur'ani. In shugabanci ka karanta ingantaccen shugabanci ke ta Qur'ani. In siyasa ka karanta ingantaccen siyasa ke kai na ke ta Qur'ani. Embryology yadda jariri ke zama a development of yadda jariri ke ƙara girma ke ƙara girma har ya zama jariri. Je kai na je ka Qur'ani. Oceanography kana so karanta ilimin teku. Je kai na Qur'ani ka samu tsaki. Ilimin duwatsu je Qur'ani, ilimin sararin samaniya je Qur'ani, ilimin tsuntsaye je Qur'ani, ilimin kwari. Wani zai ce hada kwari, hada kwari. Wa wa rabbuka ila nahli.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا.
Na.
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس.
Lalle akwai aya.
إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Kwanan da aka samu wani ƙwararren bincike a kan harkar kwari, sai suka yi bincike, farfesoshi sun yi ilimin kwari ta karatu tun daga kyankyaso zuwa zazzaɓo zuwa kuda zuwa kudan zuma zuwa tururuwa zuwa kwaro su na suka yi specializing. Sai suka yi research a kan kudan zuma, sai suka gano wani sabon karatu. A rayuwar kudan zuma is direct opposite da rayuwar mutane. Mu mutane, kai ne za ka gina gida, sai ka je ka auro mace, ka kawo ta ka aje ta, ka je ka nemo mata abinci. Ba haka ake ba? To su kudan zuma ba haka ake ba. Matar ita ce za ta gina gida, sai ta auro namijin, sai ta kawo ta aje shi, shi ne gido, sai ta aje shi a cikin gida, sai ta rinka zuwa tana buge buge tana kawo maka shefane, shi yana cikin gidansa. Da suka riƙe wannan bincike suna tsafafa, sun zo da ilimin da duniya ba sani ba. Nan da kima da musulunci suka ba su rabi. Sai ka ci ai Qur'ani a cikin aya ne kuma da wani karatu duk bincike kuke ke farko da shi. Allah ya ce wa auha rabbuka, ubangijin ka yayi wahayi ila nahari zuwa ga wurin zuma. Ba irin wahayi da ake turo mala'ika ya kawo wahayi ba, wahayi na ilhama. Da ake ce wahayi na ilhama, wani lokaci kana zaune cikin tsoro, sai lokacin zuciya ka ta baka ya kamata ka fita daga cikin tsoron, sai ka fita. Kana fita ko sai gudu rikici rikici, sai ka zake gudu ka ce Allah ya ce ni. Wannan tunanin da aka jefa maka ka tashi ka fita, wa jefa maka wannan tunanin? Wannan wahayi ne na ilhama. Da an maka da ruwa, Allah ya kusa maka wata hikima, ya kusa maka wata tunani. To irin wannan haka ya kuɗin zuwa. Wani wahayi ne Allah ya kuɗin zuwa da aka ce ilan na hali zuwa ga kuɗin zuwa, nan ba za mu gane namiji ne ko mace ba. Sai aka ce a takibi min al-jibali buyuta. A takibi wannan shi ne mudari, shi ya gwada mana da irin kuɗin zuma ake magana wannan ba. Domin a larabci ba da ake magana da namiji daban, wanda ake magana da mace daban.
Ba zai da kwana da wannan. Da Hausa duk ne, in namiji ne kace tashi, in mace ce tashi, saboda ya raba fasaha. Da turanci duk ne saba. In ma namiji ne, in mace ne ba sit down, in mace ne ba to su da ba. In namiji a ce kum, ko mace a ce kumi. In namiji a ce iblis, ko mace a ce idrisi. Shi ba su shi zai gwada maka da namiji ake magana ko da mace ake magana. Yanzu da kuma da ake ce a da take bi bilan zibaya da ita, shi ba su ya nuna da mace ake magana ba da namiji ake magana. Kenan ana magana da mace kudan zuma. Da namiji kudan zuma da sai a ce a takir bilan zibaya da ita. Amma da ke mace ce ba sai aka ce a takir bi, wannan yawon ita ake cewa yawon ta a mace. A wajen malaman nahwu suka ce yubna cikin amri ala sukun idza kana sahiha ahada wa lam yattasil bihi shay aw ittasala bihi nur niswa wa yubna ala al-fath idza ittasala bihi nun tawkid الثقيلة أو الكثيفة, ويبنى على حذف النون إذا اتصلت به ألف الاثنين أو واو جماعة أو ياء مخاطبة, ويبنى على حذف حرف العلة إذا كان معتلا. Wannan ƙa'ida ce ta malaman nahu. To da aka ce a take akwai nunun da aka shafe saboda wannan yawon mukataba, shi yasa sai a gina shi ala hasbi. Kenan yanzu ba da nan duk kudan zuba ake magana ba, da da ake magana da tabacin kudan zuba ake magana. Allah ya ce ke tabacin kudan zuba akwai gari a kai, ki je duk dutsen da yake gina gida a wannan ba ki sama. Duk bishiyar da ta ki gina gida a kai na ba ki. Ya Allah ya ce wani baya da suna ke an ba ki damar criminal transfer. Sai mutum ya gina gidan da gina mutum ya wurin ya baki sha'awa, ke ma ɗauko na ki ajiye inda ba na. Ke da ƙwaye wa ke gina gida na mace da ko namiji mata. Sai Allah ya ce sun ma gudi min kulli samara. Kan yanzu da matar ake magana. Sannan ki ci daga dukkan kayan itatuwa na baki damar da Allah. Sai Allah ya ce fasriki subula rabbiki subula. Ki bi korarriyar hanyar Ubangiji ki ta nemo abinci, domin akwai mai gida shine gwamma yana gida yana jira ki kawo mishi. Wannan bincike da farko shi da suke Qur'ani ya gama da shi da suka gudu gama. Shi Qur'ani ya gama. Kuma wanda ya zo da ilimin da ke rubutu mai karatuwa wanda ya zo da Qur'ani. To sai da aka yi bincike, aka shiga labarari, aka shiga laboratory, aka yi research, aka sa tabarau, aka matsala biyu a kurki, ba abin da ba a yi ba, kafin a gano wannan. Shi ko bai iya rubutu bai iya karatu ba, a tsara aka yi, ya zo da ilimi tun a wancan lokacin, yanzu kuma da mutum aka samu ya yi da wanda ba. Sai aka kara masa ilimin likitanci, ya ce ya khuruju min butuni ha sharabu mukhtalifun alwanu. Kudan zuma akwai wani abun sha da ke launi kala kala, akwai farar saka, akwai jan saka, akwai burawa. To wannan abun shan mai launi kala daban-daban yana fitowa daga cikin kudan zuma. Shi ne honey. Sai Allah ya ce to a cikin wannan abun sha, a cikin honey, fihi shifa'un linnas, a cikin akwai waraka ga mutane. Dan Allah da cikin likitoci na zamani ya tabbatar da zuma tana magani kuma ta magani. Tana magani. Je teaching hospital, masu diabetes in sun ji raunin da aka ke aiki da ya ake musu dalilin zuma ake shafa. Mai fama da ciwon ciki da zai sha zuma. Sai na zuwa da ake sha surbata aka ake. Da ya ce surbata aka sai ya tabbata duk da ruwa ko ruwan dumi ko ƙullayen ruwa ka ake sha. A lokacin da za ta yi aiki. Za mu zama Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasu da ka ɗan uwana da cikin da ya kuɗe aka sai da za a yi. Manzo Allah ya ce ku je ku ba shi zuma ya sha zai warke Allah ya. Aka ba shi zuma ya sha, aka ce ya cikin ka, ya ce ai shan zuma suke ƙara kuɗewa. Aka da aka manzo Allah ya ce ƙara masa zuma. Aka ƙara masa zuma. Ya danne, aka ce ya cikin kai shi har yanzu ya ma ƙara ɗaurewa. Aka da aka manzo Allah ya ce ƙara masa zuma. An ba shi zuma da yawa.
Ya sani aka ce ya ce ke yake zulma ya kulle ya kulle ya mutu ya mutu. Aka za ka wa Allah, aka ce ku je ku ce masa cikin sa yayi ƙarya, Allah ya yi gaskiya. Ya faɗa musu gaskiya. Aka zo aka ce ka faɗa mana tsakanin da Allah, ka warke ko ba ka warke ba? Ya yi shiru. Ya ka faɗa mana tsakanin da Allah, ya ce tsakanin da Allah kuka ce. Aka ce tsakanin da Allah. Ya ce to tun tsakanin da Allah, wallahi tun da aka mutu da farko ne ta ciki da yau. To amma zuwar zaki ya take ciki, ita ce da wani ba za mu kara masa. Waye ba da wannan ilimin? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa kake al-ummiyya, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Wannan ƙarin darajar ita ta sa ya ƙara zama abin mamaki, ita ta mai da shi a ne. A gane الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. Wanda su Yahudu da Nasara sun ga sifofinsa a rubuce a cikin Attaura da Injila. A Attaura an yi bayanin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A Injila an yi bayanin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tun zamanin manzon Allah aka san wannan. Ba ma yanzu ba da kuma ba su da suke tafi da aji. Ibn Salah ya ce wallahi idan daga manzon Allah na gane wannan shi ne annabi da na ƙarshe fiye da yadda na ga ranar ciki na zaka yi. Salman Farisi yawo yake yi neman ina annabi da zai mutu dan ya ji labarin. Ya zauna da fada fada da ya yi ƙoƙarin da ya bari yanzu ya zauna da manyan manyan fada fada a duniya. Ya ga duk ba haka ba ne. Ƙarshe ya ce inda zai kullo zai zo wuri ne mai yawan dalilai. Sai ya kula da Madina tana yawan da yawan dalilai, sai dai kare. Har manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Har aka fara magana a cikin da hijira. Ranar sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa ina? Madina. Salman ba da yana aiki a wurin mai gidansa, yana kan bishiyar dabino. Sai yana cewa ga annabin nan zai baro, ya taso daga Makka zai zo ya tsira. Har ya zama uwa ba. Saboda muna da san da kuma sai faɗo daga kan bishiyar. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina ya zama ta. Salman al-Farisi sai kalli manzon Allah ya duk sifofin da aka bashi na annabi da babu wanda daga gani a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wace gari ya je fara ko ne kuɗi ya ce wa sai dawo. Manzo Allah ya ce wanda ba ya ce ya rasu da sadaka ce da kawo maka. Manzo Allah ya ce Allah ya saka da kai ya raba wa kai. Ya ce ta tabbata dama ce wani annabi ba ya ce sadaka. Bayan ba ya sake nemo kuɗi ya sai ba abinci ya kawo wannan ba ya ce kyauta ce da kawo maka ya rasu da Allah. Manzo Allah ya ce Allah ya saka da kai a ɗiba wa jama'a ni ma a shiga mun da wani a cikin gida. Ya ce ta saka tabbata dama ce ga shi kyauta sadaka ce ne ba ci. Annabi da iyalan gidansa ana cikin sadaka. Da wani za a samu matsala sai da mutum ya ce shi sharifi ne. Sai ka duka yawan da ya sa sai ya sharu da ke ka san mu gidan sharifai. Ni ne sharifi a haka ba ba na da sharifi na Allah. Kaka na sharifi a gari. Amma yadda ke zai tafi da ke to shiru ba zai wuce komai da kuɗin mota. Za a kawo dubu ya ce ga sadaka ce Allah ya kara dukiya albarka zai shiru ya kafi ya tura cikin wannan zai shiru wanda ba sharifi ba. Sai za a kai kuma yake ce kwafali shi ne hatimin annabtaka da ke samar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan kuma ita a kai da kyautu ko ya sa dogon riga zaman ba sai zai ga zagaya ta bayan manzon Allah yana lekawa ba zai gani ba. Ran da manzon Allah yana kai da geto Salman al-Farisi yana da zagayewa yana da lekawa yana da sa kallo.
Sai manzo Allah ya ce ya faru ya kai wani babba ke zo ya zagayo. Annabi ya kalle shi ya ce a biyu da aka raka wannan ruwa. Wannan da kire ka ta kana su ga hatin na da kada ne. Sai ya ga wata ba ta farki da ke kana. Manzo Allah sai ya je dole sai ya nuna masa ya ce fa abu ka ta ruwa. Ga hatin annabtaka a ga hadar Annabi Muhammad. Salman al-Farisi ya faɗi rubuta manzon Allah ya kuka, ya yi kuka kamar da zai kuka. Yana ba manzon Allah irin labarin irin wahalar da ya da zagaye ne kafin ya samu zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce zai na kake ce zai na bawa ne a wajen wani. Annabi ya ce a nemo mutum aka nemo shi ce ka sai da mana wannan bawa mu yadda shi. Ya ce ba na sai ba wani, ya ce aka sai wannan. Ya ce don kuna so a sayar muku, ku dasa mun bishiyar da biyu 100. Ya dasa mun bishiyar da biyu 100 kowace ta kama. To bishiyar da biyu a wannan sahara ko guda uku aka ce ka dasa ta kama, ai kuma ta kai shekara 2 a zuwa. Balle guda ba. Sai. Ba za ka ce in ya dasa maka 100 ya kama. Kayan da shi na ya tashi. Ya ce sabai a kawo gudun wani da biyu. Aka kawo sai da aka tara da manzo Allah ya ce ku je gurin. Daga aka je gurin ruwan da aka tona a ranar aka je shi a je kuma shi. Annabi da kansa zai karɓa ya dasa. A wuce za ki da ya ce a je kuma shi. Ya dasa. Sai da aka dasa wata bishiya guda 100. Bishiya guda 100 zai gabata ta kama ba samu ko kwana ɗaya ta yi kafa a cikin su. Daga nan ya samu yanci. Don ci gaba da bautar wa? Bautar Allah. Shi ne annabi ya ji nuna hu maktuban indahu fi tawrat wal injil. Menene aikin wannan annabi? Ya amuru bil ma'ruf. Yana umarni da abin da yake da kyau wanda hankali da shari'a ma zai yi. Wa yanha 'anil munkar, yana hana su daga munkar. Menene aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Duk abin da aka yi shi aiki za a ga abu da kyau. Annabi ya ce a tsara zumunta, tsakanin da aka tsara zumunta abu da kyau ko mai kyau. Annabi ya ce a kyautata wa makwabci, wannan abu da kyau ko mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi wa babanka da mahaifiyarka biyayya. Wannan abu da kyau ko mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai ƙarfi ya tausaya wa mara ƙarfi, babba ya tausaya wa ƙarami. Duk da kikancin da za ka yi wannan yana da kyau, ita kwakwalwar ka lafiyayya ce. Aka ce ƙarami ya girmama babba. Wannan tsarin ya ba da sha'awa ko ba da sha'awa? Aka ce miji ya ciyar da matarsa. Ita matar ta zauna a gida ta tarbiyyar ƴaƴa, ka kula da ƴaƴa, ka kula da mai gida. Wannan tsarin ya kyau ko bai kyau? Duk tsarin da ya zo ya ce a yi kasa wa tsarin tun daga nan duniya ta gashi wasu. Annabi ya ce a yi sadaka. Annabi ya ce a yi azumi. Yau ga shi azumi har ma suna yi. Ko dan ka samu lafiya ba za ka riƙe azumi. Lafiya. Ku tambayi likitoci, azumi yana ƙara lafiya. Annabi ya ce kar a yi zina. Da Allah ya zama da kyau. Yadda za ka gane tana da kyau ko ba ta da kyau. Tsakaninka da Allah kana so a yi zina da yarka. Kana so a yi zina da ƙanwarka. Kana so a yi zina da matarka. Balle mahaifiyarka. A shi abin mummuna ne. Ya ce kar a yi luwaɗi. Likitoci ba sun tabbatar da luwaɗi bala'i. Ko ba na ga wasu yara ƙanana, wai an tura su koyi ɗinkin tela. Aka samu wani fasiki ya riƙa luwaɗi. Da aka abu a wajen ciki, ba ta take fira da su, ta ce kowane a cikin su da za ka ɗauki dogon basira ka sa abubuwan da zai wucewa. Likitoci suna da fama, kuma wasu tsutsotsi da suke fitowa daga cikin dubura. Yara kuma suka ce na daɗe ba a yi da su ba, ba su ke zama za su ji dubura tana musu kyanke da ciki, Sai an yi wani da suka su zauna lafiya. Wace ne musiba ce? Kuma haka ne, duburan namiji tana da bambanci da hanyar haihuwa na fannin mace. Akwai bambanci. Mace Allah ya yi mata tsari wanda idan aka yi jima'i da ita aka zuba mata mani, mani in ya shiga a wurin da ake cewa vagina ba ta takata, to akwai hanya da zai bi da ake cewa cervical canal. Daga nan za a tsiri da wani wanda ya samu wucewa ya wuce ta wannan cervical canal. Daga nan sai shiga mahaifa inda ake cewa uterus. Daga wannan mahaifa zai rabu biyu. Akwai wani ciwo ɗaya ya yi dama ɗaya ya yi hagu, ana ce masa fallopian tube. Wasu likitoci na kiran shi oviduct. To sai wani ya fita nan, sai wani ya fita nan. A lokacin ita matar za ta yi releasing kwai egg daga egg ɗin brain nata. Idan ta yi releasing wannan, wanda su ba da zuwa ƙwayoyin halitta na wannan mani za su rinka rige-rige. Wanda ya riga isa shi zai fertilize ɗin egg ɗin. Da ya yi fertilize nashi, shi wannan egg da brain ɗin, wannan katangar da ke kewaye da kwa, daga nan za ta canza yadda wani su fara zuwa wajen da ake shiga ba. Daga nan zai sake gangarowa, ya sake biyowa, ya wani U-turn, ya biyo ta fallopian tube, sannan sai ya sake dawowa zuwa ga mahaifa ta inda ake cewa uterus. Sai ya fita kansa da kansa, ya yi komai abin da ake cewa zygote, shi ne sabon jariri, shi ne ma'ana da zawo ko har ku kako fa a zuwa a zuwa
جاءكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم.
To kun ga ta ɗauko kwai daga ovary, kwai ya gagaro, su ba zuwa ya zo ya fertilize, ya zama zygote, an samu jariri, ya zo ya zauna a mahaifa sai girma. Idan aka yi kwai daga ovary din ba, wannan su ba da zuwa sai zama bididituwa, ba wanda za su fertilize, to za su dawo cikin mahaifa. Ƙarshen wata akwai sanitation da ake wa mahaifa, shi ne mai jinin haila, sai a wanke mahaifar tsaf, sai a tunkuro wannan da ke gaba ɗaya wuce. Za ta zauna lafiya ko za ta zauna lafiya? To shi ne bai da wannan cutar ne. Idan aka yi wani da shi aka zo masa mani, mani zai zauna ne yadda ake correcting a cikin duburarsa, ba a da zai bi. Wannan mani yana da ƙwayoyin halitta masu rai. Idan ya zauna a cikin ya daɗe, za su rufe, sai su haifar da wasu irin tsutsotsi ƙanana ƙanana. Su ne tsutsotsin da yara suka ce suna fitowa da duburarsu. Tsutsotsin da suna da buƙatar abinci. Duk sanda aka yi ruwa da shi aka zuba, mani da aka zuba musu shi ne abinci da za su riƙe ci suna kare girma. Har su kai lokacin da za su riƙe fitowa da kansu. Idan aka ce ba zuba musu abinci ba, ba na ba ruwa da shi ba, suka ji yunwa, sai su rinka muntsulin duburarsa ta ciki. Ba zai iya zaman lafiya ba, sai ya sake zuwa ya yi kuma an zuba musu abinci tukuna. Da ka ana abin da ke. Ka faɗa min da annabi ya ce kar ku yi a kasa shi. Ya amuru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Sai Allah ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat. Sannan yana halatta musu daɗaɗan abubuwa, wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Yana haramta musu al-khaba'ith. Menene al-tayyibat? Menene al-khaba'ith? Ku saurara. Malamai suka ce a tsayin zikirin khabith. Shi tsayi shi ne kishiyar ne khabith. Sai za ka ce wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Ko wani kana karanta Qur'ani Allah ya raba shi biyu, akwai tsayi akwai kabi. Dukiya Allah ya ce ya da ina amanu an ku min tayyibati ma kasabtum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Allah ya ce an tuku min tayyibati wala tayammamu al-khabitha. In za ka ciyar gaba da tayyiba, kar ka mutum kabis ka ce za ka ba da kabis. Kenan kabis ya zama kishiyar ne, ya zama kishiya a tsayi. Hatta gona wal baladu tayyib ya khruju nabatuhu.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا.
Yawa. Kaga wal baladu tayyib at-tayyib yakhruju nabatuhu bi wallazi khabutha. Gonar da take tsiro saboda gona ce da kasance da ayi shuka za ta fito, ta zama a tsayi. Wata farko ce in kai shuka ma a wani shuka banza ba zai fito ba, ita kuma ta zo ne wallazi khabutha ta zama a kabi.
نعم.
Hatta ba ta da za ta aura ko namijin da za ka ba ta akwai tsayi akwai kabi.
نعم.
Alkabisa da kabisina.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات.
Alkabisa su lalatattun mata ne, kabisi da lalatattun maza ne. Wal kabisu da lalatattun maza da kabisa na lalatattun mata ne. Wa tayyibatu tsarkakan maza mata da tayyibina na tsarkakan maza ne. Wa tayyibuna tsarkakan maza da tayyiba na zuwa ne na tsarkakan mata ne. Ana rama ne da za mu tabi ta tayi.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم.
Sai ana rama ya dace da dukiyar da aka tafi addini da ita ta zama tsayi.
نعم.
Dukiyar da aka tafi kafirci da ita aka yaki musulunci ta zama mai kabi. Shi ne da yin zan dawo kabisa min tsayi. Hatta a cikin al'umma akwai kabis akwai atsayi.
نعم.
Mata da za le zarafu bin da al'amma antum alai.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب.
Allah ya ce kuma da kuka ce kun yi ma daga zai bar mu haka ba, sai ya ware na ƙwarai a tsayi daga lalatattu su ne. Kai kullu ya tafi kabisu wa tsayi.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث.
Allah ya ce da tsayibu da alkabisu ba za su taɓa zama daidai ba, ko da kabisu yawan su ya baka sha'awa aikin banza ne, tattara su watsar da Allah ba.
نعم.
Kenan duk abin da kabis ne Allah ya haramta, abin da tsayi ne ba Allah ya haramta.
لا.
Ya za ku ga tsayi ba abinci da kabis abinci? Duk abincin da yake ci a baki akwai daɗi, sannan ya shiga cikin kamar cutar da kai, wanda ya zama tsayi.
نعم.
Lemu tsayi, ayaba tsayi, shinkafa da wake tsayi, alale tsayi, ɗan wake tsayi, ɗan gauta tsayi, ƙato da laki tsayi, tsayi.
طيب. Tuwon shinkafa. Zan tafi mita miyar kubewa.
Har zama abincin da ke zama. A gana ɗai? To shi ya zama a baki kuma zafi kuma sun shiga cikin ba matsala.
Eh,
To abin da a baki ba daɗi in ya shiga cikin zai cutar shi kuma zama a kabi. Da wanda ba da suka ke taba sigari ita ma kabi.
na.
Taba sigari a baki akwai daɗi. In ta shiga ciki tana cutarwa ko ba ta cutarwa? Kenan ta zama ne? Ta zama kabi. Tun ta zama kabi a hukunci ta zama ne? Ta zama haramu aka ce wa yuharrimu alaihim al-khaba'i.
A. Na.
Ba kai da azuwa da yasu daga cewa idan ayar ta haramta shan taba a Qur'ani da girma. Ai duk Qur'ani daga bakar hasan ba wata aya da ta haramta shan taba.
Ga Qur'ani yana ce maka yuhillu lahum tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Wai da kai baka karatu ba jira kake sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu inna jannatin wa mai zobe wa mai fidda wa a mutane da suna da Allah ya yuhillu lahum tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith.
نعم.
Wannan aikin da annabi yake yi. Bayan wa yadau ala muktisra, akwai wani nauyi da aka ɗora wa al'umma, a ganin da yanzu sai soke musu nauyi.
الله أكبر.
Wal adalala da fi kanat alayhi, akwai hukumi, an san hukumi, sarka anwa da za a sa aka kakkawa mutane da ita, da annabi ya zo sai ya ƙwace.
نعم.
Menene wannan nauyin da kukuce kukuce? Da za a kuma Isra'ila idan ta maka kan gurin sai wasu suka yi wa Allah shirka suka saba wa Allah, sai aka ce to mu zauna masallacin na kula kowa a ɗauko da duhu yadda ba da gidan ɗan shi, kowa ya sa masa takobi mai ta sarar juna, duk wanda ta kuma suka tsare. In aka tsara aka tsara aka tsara aka gani sai aka ce to ala ka saka, sai a kawo haske, duk wanda kaga an kashe yana shi mai da cewa Allah shirka. Ko kuma aka ce mun shirka mun yi jihadi ba ta da ba ba da aka aka kuma da ko ba su ba ba. An ƙwace ka daga ɗauri ko an ƙwace ka daga ɗauri ba. A shari'ar magabata akwai waɗanda in ka saba wa Allah to za a turo malaika ya rubuta abin da ka aikata da kuma hukuncin ka. In ka yi da sai a rubuta a ƙofar gidan ka sabe wani ke da dare ya yi zina a wuri kaza, kuma Allah ya zartar masa da hukunci a jefe shi. In goro ne a masa bulala ɗari ko da safe sai a tashi a ɗari kuma sai a masa, ko kuma Allah ya karanta maka wani abu da kake so. In Allah ya kaddara zan cin naman tsiya, Allah ya ce yau kana ƙara cin nama an haramta maka ka zama vegetarian. Mu aka ce kada mana haka, akwai istighfari Allah zai gafarta mana. An sauke mana nauyi ko ba sauke ba? An kwance mu daga ɗauri ko ba kwance mu ba? Akwai wanda a cikin su idan suka yi ya taɓa rigarka to sai dai ka sa wuta ka yanke da ka yanke yayin da ya taɓa kamar sauran ka je ka nemo a fashi. Mu aka ce fitsari ya taɓa rigar mu wanke. Da Allah an ƙwace mu daga ɗauri ko ba ƙwace mu daga ɗauri ba? An sauke mana nauyi ko ba sauke mu ba? Idan aka rubuta Abuja da suna ga mai ofishin sa ba ya lalace. Akwai Alhaji Sayidu Habibu mai siminti da tijo mai albarka, Allah ya kara wa yawa albarka. Zai da kai kan sai yana wani babban amini ne na shekara ko Musa ta da zana sun sunna. Sun suka bugu da a Kaduna suka ba fili a takardar sallama da tsiya tsiya suka yi da dare mata. Akwai injiniya Ahmad Kawo da sauran baki duka da suka zo. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.